Wato wani rikici da ba a taɓa ganin irinsa ba ya balle tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar China. Sorry guys, rikicin ba na bindiga ba ne, amma ya so ya fi na bindiga hadari. Ku biyo ni a cikin bidiyon, za ku ji menene ke shirin faruwa. Sannan ku danna mun following, hakan zai ba ku dama ina ɗaura bidiyo kai tsaye za ku gan shi. Wato kowa ya san dai ƙasar China da ƙasar Amerika suna racing, wato suna tsere a fannin technology. To yanzu haka ƙasar Amerika ta fitar da wasu ƙasashe guda 35 wanda za ta musu dole su zo su zaɓi ko China ko Amerika. Za ta kira su ne duka kawai su zaɓa Amerika ko China. Kun taɓa ganin shugaban da ya haka? Sai mahaukacin shugaba. Zai tara wannan ƙasashe 35 in wanda a da kwastomomin shi ne da su da Amerika suke duk wani alaƙa su na fannin technology da AI duka. To ya su fahimci like kayan China ya fi kyau. Ko kyau ne ko ya fi chips ne, duka ban sani ba dai, suna shirin su koma wurin China. Kuma hakan zai sa idan har su koma wurin China, China za ta ƙara zama mai ƙarfi sosai wanda zai wahala ƙasar Amerika ta iya cin mata a fannin technology. Hakan ne yasa ce to zai tara su duka ya musu yes or no, America ko China, ku zaɓa ɗaya kawai. Idan su zaɓi China, to duk wani taimako da wasu kayayyakin su da me da me ki ba su, iyakan su ya ce zai janye shi. Amma me ra'ayinku? Kuna ganin za su zaɓi China ne ko America? Faɗa mana ra'ayinka a comment section. Muna jiran ku fa, ma a comment.
Babban jami'in rundunar sojin ƙasar Iran, Janar Amir Hatami, ya bayyana raddi ga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa mashigin ruwa na Hormuz yana da masu kare shi, sannan ba a yadda wani baƙo ya taka kafarsa ko da na inci ɗaya a wannan guri ba tare da samun martani ba. Rundunar sojin Iran ta fidda wani sabon gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka Trump akan mashigar ruwa ta Hormuz. Shugaban dakarun rundunar sojin ƙasar Iran, Janar Amir Hatami, ya fidda wani sabon gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan sabbin kalaman da shugaban na Amurka ya gabatar akan mashigar ruwan ta Hormuz mai matuƙar tasiri ta ƙasar Iran. Janar Hatami ya gabatar da wata suka mai kaushi ga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa kalaman gigi ko kuma na barkwanci ba sa dacewa ga al'amuran da ke da jibi da ruwa da tsaki da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya bayyana cewa wannan mashiga ta da masu kare ta, sannan za su iya gabatar da komai domin ganin cewa sun kare wannan mashiga ko da kwarjinin su ne. Jami'in ya kara da cewa tintini dakarun sojin ƙasar Amurka sun rasa damarsu na kasancewa a wannan yankin, sannan ƙasar Iran ba za ta ƙara ba su dama ko da rabin taƙi ba na samun gindin zama a wannan nahiya. Wannan martani dai yana zuwa ne sakamakon sabbin kalaman shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana yiwuwar mai da mashigar Hormuz a matsayin wani guri da ke da alaƙa da iyakokin ƙasar Amurka. Mashigar Hormuz dai na da matuƙar tasiri a fannin jigilar makamashi na duniya, kasancewar ɗimbin man fetur da iskar gas da ke ratsa wannan guri a kowace rana. A ganin ka, ƙasar Amurka tana damar gabatar da iko a wannan babban mashiga mai matuƙar tasiri? Sannan me zai faru idan ƙasar Amurka ta nace akan yunƙurin mallakar wannan mashiga? Ka bayyana ra'ayinka.
Ƙasan Iran sun sa 30,000 reward bounty, wato za su saka duk wanda ya kashe sojan ƙasan Amerika ko kuma ya kama shi da ransa. Sun sanar ne suka ce duk wanda ya kama sojan Amerika ko kuma ya sanar cewa ya kashe shi, to za su ba shi naira 30,000 US dollars. Sannan kuma General Amir Hatami ya gargaɗi ƙasar Iran, ya ce ba a wasa da mu a kan Strait of Hormuz saboda mallakin ƙasar Iran ne, kuma akwai masu kare ta, za su karya ƙafafuwanka idan kana wasa da maganar Strait of Hormuz. Ya ce mun riga da mun kore sojojin ƙasar Amerika. A da suna iya zuwa har Strait of Hormuz da sojojin ruwansu da kuma jirgin ruwan yaƙinsu, har kuma Gulf of Oman suna nan a gun, sun mamaye gun. Amma yanzu mun sallame su daga Strait of Hormuz, mun kuma kore su da Gulf of Oman. Shi yasa most of the jiragen ƙasan America, a Abraham Lincoln ne, duk suna Indian Ocean ne, ba wai suna Gulf of Oman ba ne. Daga Strait of Hormuz sai Gulf of Oman, Arabian Sea, sai Indian Sea. Indian Sea yana can gaba, sun gudu sun koma Indian Sea. Ko da kuka ji ana cewa US naval blockade, ana tare jiragen ƙasan Iran a Indian Sea ne, ba wai a wannan Gulf of Oman ba ne ko kuma Strait of Hormuz. So ya gargaɗe shi, ya ce masa kar ka yadda ka yi wasa, mun riga da mun ƙwace kuma namu ne, mallakan mu ne, shine Global Energy Route. Ya ce kar ka yadda ka yi wannan maganan cewa za ka yi wasa, ka yi joking ka cewa mallakin ƙasan Amerika ne. Ce ba a wasa da shi, mallakin ƙasan Iran ne, kuma idan ka ci gaba sai mun karya ƙafafuwanka saboda akwai masu kare ta. Waton wannan sanarwar da sojojin ƙasan Iran IRGC suka ce duk wanda ya kashe sojan Amerika ko kuma ya kama su da hannun shi, za a ba shi 30,000 US dollars.
Wato wannan shine ake nufi psychological war. Wannan wata yaƙi ne ita ma. Duk wani sojan Amerika da ke wannan yankin GCC countries, Arab League, wato Gulf Cooperation Council, hankalin shi zai tashi, zai rikice, duk inda yake zai rikice. To wannan rikicewan ma da ya yi, hankalinsa zai tashi, zai tunanin cewa wannan labarin ya baza duk wani ƙasashen Larabawa, za a iya kama ka, za a tura maka kuɗin, you understand? To za su rikice. Ka rikice ma a yaƙi ma an ce ka da yaƙi. So duk lokacin da yaƙi ya zo, ka tafi yaƙi a rikice, to wannan rikicewan nan za a yi saurin kama ka, za a yi saurin kashe ka. Wannan wani dabaran yaƙi ne. Wato yaƙi ba wai ana yin shi da bindiga ba ne, ba wai ana yin shi kinetic means ba ne, ka je ka tafi da bindiga ko kuma ka tafi da bomb ko kuma ka tafi da jirgi ka je ka sa bomb. A'a, ana iya yaƙi da baki da hankali, a ci hankalinka, a ruɗar da kai, you understand? A ruɗar da kai ka rikice, to shi ma an ci ka da yaƙi. To shi ne abin da ƙasan Iran suke amfani da shi, musamman wa ƙasan Amerika. Idan kuka iya tuna, ai ƙasan Iran sun ibe sojoji, sun ce a wannan watan ne ko watan da za mu shiga ne za su ibe sojojinsu gaba ɗaya daga Iraki. Sannan sun ibe sojojinsu, sun fara ibe a Kuwait da kuma Bahrain da sauran ƙasashe. A hankali za su bar GCC countries. Suka ce lokaci, ƙasan Iran suka ce lokaci ya yi da ƙasan Amerika za su ibe nasu da nasu, duk wani sansanin sojansu a ƙasan Larabawa, dole su kwashe sojojin su bar gun. In ba haka ba kuma mutane za su yi taruwa, za su musu taruwan dangi. Suka ce lokaci ya yi da ba a tsoron ƙasan Amerika. Understand? Amerika abu da take tutiya da shi ne sansanin soja. To za a je sansanin soja a kama sojansu ko kuma a kashe su ko kuma a musu barazana. Allah sa mu dace.